ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 8 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 25 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Al-Mu'minun. Jiya mun kare bayanin da sura ta kawo mu dangane da annabi Nuh alaihi salam. Sai Allah ta'ala ce thumma anshana min ba'dihim qarnan akharin, aya ta 31. Thumma anshana min ba'dihim qarnan akharin, sa'annan muka tado da wasu al'umma na daban daga bayan al'umman mutanen annabi Nuh alaihi salam. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana ba da labarin wato cewa bayan Allah ya halakar da mutanen annabi Nuh waɗanda ba su ba da gaskiya ba, Allah subhanahu wataala ya tado wasu mutane kuma ya halicci wasu mutane bayansu. Galibi idan Allah ta'ala ya jero labarin annabawa, ya ba da labarin annabi Nuh, to kai tsaye Allah yana ba da labarin annabi Hud, kamar yadda ke cikin suratul Araf da suratul Hud da suratul Shu'ara. Waɗannan surorin Allah ta'ala ya ba da labarin annabawa, da ya kare da annabi Nuh sai ya ba da labarin annabi Hud. To nan wurin Allah subhanahu wataala bai faɗi wane ne ba. Wasu mutane ne Allah ta'ala ya tado bayan mutanen annabi Nuh, mutanen annabi Hud ne ko wasu ne? Nan Allah subhanahu wataala ya daice thumma anshana min ba'dihim qarnan akharin, sa'annan muka tado wato da wasu ƙarni, ma'ana wasu al'umma na daban kuma bayan waɗannan. Sai Allah ya ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aiko a cikinsu wani manzo daga cikinsu. Ma'ana idan aka ce minhum ana ni daga jinsinsu, shi ma mutum ne irinsu, wanda sun san asalin shi, sun san danganan shi, sun san matsayin shi, sun san ɗabi'un shi, sun san halayen shi. Me yasa Allah ta'ala yake aika mutum zuwa mutane ya zamanto manzan shi? Domin haka ɗin zai sa mutane da gaugawa su miƙa wuya gare shi idan ya kasance irinsu ne. Sa'annan kuma wannan zai fi nisantar da mutane daga ƙyamar wannan manzan da Allah ya aiko, saboda irinsu ne kuma sun san shi ɗan gari ne, ba baƙo ba ne, ɗan gari ne, minhum daga cikinsu yake, ɗansu ne, magajinsu ne, ƙanansu ne, sirikinsu ne, ubansu ne, wasu kaka ne gare su. To da Allah ta'ala ya aika wannan manzan da yake daga cikinsu, Allah ya ce ani ibudullaha malakum min ilahin ghairu. Ma'ana shi wannan manzan ya kira mutanen shi zuwa ga abinda manzanni suke kiran mutane zuwa gare shi. Menene abinda manzanni suke kiran mutane zuwa gare shi? Shine ani ibudullaha malakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta wanda ba Allah ba. Na haka dukkan annaba gaba ɗaya sun yi baki ɗaya, sun yi baki guda akan wannan kira din, a kira mutane zuwa ga bauta Allah shi kadai. Shine farkon abinda annabawa suke kiran mutane zuwa gare shi, umarni Da bauta ma Allah subhanahu wataala, da kuma ba da labarin cewa Allah ta'ala shine wanda yake da haƙƙi a bauta mai, da kuma hana mutane daga bauta ma wani Allah subhanahu wataala, da ba mutane labarin lalacewa haka ɗin. Muna ganewa ko? Cewa bauta ma wani Allah subhanahu wataala aikin banza ne. Shi yasa ya ce masu afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wataala ba? Ma'ana ba za ku kiyaye dokan Allah ta'ala ba, ku nisanci waɗannan gumakan da kuke bauta ba, da waɗannan abubuwan da kuke kallon su su ne allolinku da kuke bauta ma. Ku ji tsoron Allah, ku rabu da su muna, ku kama Allah subhanahu wataala. Da ya kira su zuwa ga ta Allah subhanahu wataala da bauta, maimakon su karɓa kiran Allah subhanahu wataala, Allah ya ce wa qala al mala'u min qaumihi, sai manyan mutane daga cikin mutanen shi, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi liqa'il akhirah, kuma suka ƙaryata game da gamuwar ranar lahira, wa atrafnahum, kuma muka ni'imtar da su. Shine atrafnahum, wato attaraf shine jin daɗin rayuwa, sauƙin rayuwa, ni'ima, wadata, shi ake ce ma attaraf. To wa atrafnahum, mun jiyar da su daɗi fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Ma'ana manyan mutane daga cikin waɗanda suka hada tsakanin kafirci da taurin kai da ƙaryatawa, wanda jin daɗinsu da wadatarsu shi ne ya sa masu taurin kai, ya sa masu girman kai a wannan rayuwar ta duniya. To sun gaya ma annabinsu saboda yin jayayya da shi da ƙin yarda da saƙon shi da ya zo musu daga Allah, da kuma ƙaryatawa da kuma ba mutane tsoro daga shi wannan annabin. Suka ce ma hada illa basharun mithlukum, suka ce wannan ba kowa ba ne face mutum ne kamar ku, ma'ana yana daga cikin jinsin ku, irin ku ne. Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu, yana cin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana sha daga irin abin da kuke sha. Ana irin abin da kuke ci shi yake ci, irin abin da kuke sha shi yake sha. Yana ci yana sha, kuma kuna ci kuna sha, ya za a ce muku shi manzo ne? Shi yasa Allah ta'ala, wannan al'ada ce ta kafirai gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala wani wuri ce ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidi. Annabawa da manzanni ba mu sanya masu jikin da ba su cin abinci da shi ba. Su ma mutane ne kamar kowa, bambancin su da mutane wahayin da Allah ta'ala yake musu. Amma suna ci, suna jin yunwa kamar yadda sauran mutane ke jin yunwa, suna jin kishirwa kamar yadda sauran mutane ke jin kishirwa. Kuma wannan shi yafi dacewa da 'yan adam a turo musu irin haka din. Shi yasa Allah ya turo mu mutane 'yan uwanmu, bambancin su da mu su zababbun Allah ne. Allah na ganawa da su ganawa da bai da mu. Allah na sanar da su abin da bai sanar da mu shi ba. Allah ya ba su matsayin da bai ba mu ba. A ga bambancin mu da su kenan. Kaga ai sun yi mu. Saboda haka suka ce to wani abu ne wanda ya fifita shi akan mu? Muna so mu sani da me yayi mu, dan me bai kasance mala'ikan da baya cin abinci ba, mala'ikan da baya shan ruwa ba, amma sai aiko mu mutum wanda irin abincin mu yake ci, irin abin shan mu yake sha, yana shan ruwa muna shan ruwa, yana shan fura muna shan fura, yana shan kunu muna shan kunu, kuma ce shine annabi, shine manzon da Allah ta'ala ya aiko mu. Suka ce gaskiya ba mu yarda ba. Ji taurin ka irin na kafirai. Wala in atatum basharan mithlakum, suka ce lalle in kuka yi ma wani mutum da'a a cikin ku, in kuka mai biyayya kuka bi, ma'ana wannan annabin, wannan mutumin da yake ce muku annabi ne, in kuka bi shi, innakum idhal la khasirun, lalle ko a lokacin nan kuna daga cikin tababbu.
Kun tabe, kun yi asara. Ma'ana an kuka bi shi, in kuka mai biyayya, kuka yarda da cewa shine shugabanku, alhali kuma shi irin ku ne, to lalle ba ku da hankali, kuma sai kun yi nadama a bisa abin da kuka aikata. Sai kun ce da kun sani da ba ku bi shi ba. Ko kuma wannan yana daga cikin abin mamaki, domin asara da nadama hakika na gaskiya suna tabbata ne ga wanda bai ba annabi ba, bai jawo gare shi ba. Kuma haka jahilci da wauta mai girma ta tabbata ga wanda ya girman kai, ya ƙi mika wuya ga annabi daga cikin annabawan Allah, wanda Allah ya keɓance shi da wahayi, Allah bibita shi da manzancin shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya jarrabi wato mutanen shi da bauta ma itace, da bauta ma duwatsu. Mutanen da suka so su bauta ma dutse ko ice ko wani daga cikin wani Allah subhanahu wataala, waɗannan su ne jahilai, su ne marasa hankali. Amma wanda ya zo muku da cewa ku bauta ma Allah shi kadai, wani Allah? Ga ayyukan Allah nan ya gaya muku. Allah shi ya yi shi, shi ya yi ku, shi ya yi uwayenku da kakanninku. Allah ya saman nan da kuke gani, ranan nan da ke haska muku duniya, Allah ya yi ta, wata, taurari, ruwan sama, iska, duka aikin Allah ne. Wannan Allah da yake wannan aikin, wanda kowa ya tabbatar da Allah ta'ala bai da abokin tarayya a ciki, to shine Allah da za a bauta ma. Amma waɗannan abubuwa da in suka tsufa, in suka lalace, ba su iya sake kansu, sai an sake su, ai kaga ba su dace da su zamanto abin bauta ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka suka ce in dai kuka yi wa mutum da'a, kuka yarda da cewa annabi ne, wallahi kun yi asara. To alhali kuma su ne masu asara din, su ne masu nadama, su ne halakakku waɗanda suka yi bakin ciki, waɗanda kuma bakin ciki zai tarda su ranar alkiyama. Suka ci gaba da cewa aya'idukum, shin yana maku alkawari? Yana maku alkawari cewa idza mittum, idan kun mutu, wa kuntum turaba, kuka zamanto ƙasa, wa idama, kuka zamanto ƙasusuwa, annakum mukhrajuna, cewa lalle ku sai an hiddo ku daga cikin inda aka binne ku. Ma'ana kun yarda da alkawarin da ya maku cewa in kuka mutu, kuka zama ƙasusuwa, kuka zamanto ƙasa, kun yarda da cewa wata rana sai an hiddo ku. Haihata haihata, suka ce wannan abu nesa yake, wannan abu yayi nisa, ma'ana ba yiwuwa, ba yiwuwa. Lima tu'aduna, game da abin da ake maku alkawari na in kun mutu za ku tashi. Suka ce wallahi wannan abin bai yiwa. Yaya za a tada mutumin da ya zama kashi sannan ya zama ƙasa? Ya ne za a tada shi? Sun mance dacen ɗan adam bai zama kashin ba, bai zama ƙasar ba, babu shi, ba labarin shi, amma kuma Allah ya zo da shi. Ta hanyar da Allah ya zo da shi karan farko, ta wannan hanya Allah zai sake dawowa da shi karo na biyu. Ka yi zama babu kai, ba labarinka, ba tunaninka, ba san zuwanka ba sai shi Allah kadai. To Allah da ya san zuwanka ya kawo ka, to kuma shi za ya sanin zuwanka rana alkiyama ya kai ka can. Zai kira ka. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum yanzurun. Tsawa ce guda ɗaya kawai, mutane sai gan suna ta kallon juna sun tashi. Ƙara guda da yi. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ta'ala ce za a yi busa, da aka yi busa sai ga mutane tsatsaye ga sunan suna kallon juna. Da an yi wannan busa aka yi, to kowane rai sai ya ji wannan busa, da ya ji ta kuma zai haɗu. Kowa lokaci ɗaya nan take zai haɗuwa. Fa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sha'anin Allah haka yake. Da Allah subhanahu wataala ya so wani lamari, kawai ce mai yake ka kasance, sai ya kasance.
To da haka su suke ganin in dai mutum zai zama kashi, kasan dan adam aka binne shi zai kumbura ya hoshe. Da dai kumbura ya hoshe, duk kwarin da ke cikin ƙasa tare da shi su canye, sanya abin da suka ci, zan ƙi gurgura shi. Suna gurgura ka, suna gurgura ka, suna gurgura ka, har sai sun bar sun maida ka ƙwarangwam. Ga kanan ba ƙashi ko kaɗan ga jikinka, da kanka da hannuwanka da ƙafafuwanka da gangar jikinka gaba ɗaya ga sunan sai ƙashi. To a hankali shi ma ƙashin sannu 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 sannu, yau da gobe za ta zo kashi daga wani wuri ya narki, wani wuri ya narki, wani wuri sai an kai babu komi ciki. Amma ba kai ba ne aka binne wasu shekaru can baya, ka koma ƙasa, ka koma asalin halittarka. To amma shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka, ko a ina kake yana ganin ka. Saboda Allah zai kira duk wanda ya halitta, duk wanda ya taba zama halitta ya rayu a duniya, Allah zai kira shi ya ce ka tashi. Saboda haka abin ba abu ne na sa hankali ba. In kuma ma ka sa hankalinka, to hankalinka zai nuna ma cewa lalle in an mutu za a tashi. Allah ya kiyaye. In hiya, suka ce ita ba komi bace illa hayatuna duniya, face rayuwarmu ce ta duniya. Na mutu, muna mutuwa, wa nahya, kuma mu rayu, wa ma nahnu bi mab'uthin, kuma mu ba waɗanda za a tadawa ba ne. Mana kawai rayuwar nan da kuke gani rayuwar duniya ce. Mu mutu wasu su rayu, su ma su rayu, su mutu wasu su rayu, su ma su mutu, haka za a yi ta yi ba ranar karewa. Kawai haka za a tsayawa. Suka ce saboda haka ba za a tada mu ba. Me yasa? Tunaninsu saboda an daɗe ana mutuwa. Kamar yadda baka san lokacin da ka zo duniya ba, to haka za ka tashi ranar alkiyama baka san yadda za ka shi ba. Da abin guda ne. Muna ganewa ko? Saboda haka kenan ba magana ce ta rayuwar duniya ba. Rayuwa za ka yi ta yi, in ka mutu wani ya rayu, shi ma ya mutu wani ya rayu. A'a, abin haka yake, amma yana da ƙarshe. Akwai ranar da Allah zai dakatar da wannan. Akwai ranar da in aka mutu to ba wanda za ya ƙara rayuwa kuma. Gaba ɗaya ne za a yi rubdugu, gaba ɗaya za a mutu take, shikenan. To babu wani sauran mai rai kuma da za a yi rayu wani wuri wasu sun mutu. A shikenan an gama, an kawo ƙarshen mi, an kawo ƙarshen rayuwa. Allah ya ƙarar da duniya, sai a jira kuma ranar da Allah subhanahu wataala zai cewa a ƙara yin busa, kowa ya tashi. Saraka kamar tunanin cewa rayuwar duniya kawai haka take, haka za a yi a rayu. In ka rayu ka tsufa ko kuma ajalinka ya zo ka mutu, ɗanka ko jikanka ko ‘yan uwanka ko mutanen gari su ci gaba da rayuwa. Akwai ranar da Allah ta'ala zai tsaye da wannan. To amma nan tunani ne nasu irin na hankali. Hankalinsu ya nuna musu cewa rayuwar duniya ba komai bace face in an mutu a tashi. Shi yasa wata aya Allah ta'ala ya ce sun ce wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilm inhum illa yadhunnun. Sun ce ba komai bace rayuwar duniya ba ce mu mutu mu rayu, babu abin da ke kashe mu sai zamani. Idan lokacin mu yayi za mu mutu kawai. Can ma suka ce wa ma nahnu bi mab'uthin. Wani wuri suka ce kuma inhum illa yadhunnun. Allah ta'ala ce ba komai suke waje zato ne suke, shi kuma zato ba gaskiya ba ne. Allah ya kiyaye. In huwa, suka ce shi wannan mutumin fa ba kowa ba ne illa rajulun, face wani mutum ne iftara ala Allah kadhiba, wanda ya kaga ma Allah ƙarya. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, suka ce mu ba masu imani ne da shi ba. Shi kuma Allah ta'ala bai taba barin mutumin da yake mai ƙarya ba, sai Allah ya kunyata shi, sai Allah ya tona asirin ƙaryar da yake ma Allah.
Ko kuma Allah ya kama shi. Ɗaya daga cikin waɗannan sai sun samu duk wanda yake ma Allah ƙarya. Baka ga bokaye ba, maƙaryata, ‘yan neman duniya, ba ga yadda suke ɗan yayinsu na shekara 1.5, shekara 2 ba, sai Allah ya tona masa asiri, sai Allah ya wulaƙanta su. Duk sun ƙara ƙaryan kuma suna nan, kuma gobe ma wani ya hito za a yi ru a ta wurin shi. Shi ma ya yi yayin shi, ya yi lokacin shi, a yi ta kai mai kuɗi. A lokacin da ake ta kai mai kuɗi, ido rihe, sai hankali ya dawo bayan kun yi asarar kuɗinku, sai hankalinku ya dawo, wa abin nan da kuke ta yi buƙata ba ta biya. Amma lokacin da kuka kamu da son shi, duk hankalinku ya bushe, ba ku wannan tunanin, sai asara ta yi asara, an zubar da kuɗi sosai, sannan sai a dawo cikin hankali. Sai ka ji wani ya ce kai ba ni ƙara zuwa, shi ma wani ya ce to mu dai mu ci gaba da zuwa, tana yiwa lokaci ne bai ba. Shi ma kwana bai ce kai na bar zuwa wurin nan. Shi ma wani haka nan sannu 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 sannu, tun ana tururuwa ana layi ko gidan shi ana cika da mutane, sai ka iske ya yi ni shi kadai ba wanda ya zo, saboda ya san shi ma makaryaci ne. Sai ya ce to mutanen nan ko sun gane ni, bari ya kusa koma wani gari. Allah ta'ala bai taba barin mutum ya ta ƙarya ba. Allah zai ma ta lalata wani lokaci, daga baya sai Allah ya kama ka, shikenan kuma. Ko ballantana wanda za ya zuwa ya ce Allah ya aiko shi kuma Allah ya ƙyale shi, ka san ba yiwuwa. To sun ce ƙarya yi ma Allah, suka ce mu ba za mu yi imani da shi ba. Qala, sai Allah ta'ala ya ce rabbin surni, ya Ubangiji na Allah ka taimake ni, bima kadzabun, saboda sun karyata ni. Qala, sai Allah ta'ala ya ce amma qalilin la yusbihunna nadimin. Allah ta'ala ya ce a nan saurara masu kaɗan, la yusbihunna nadimina, da sannu za su kasancewa masu nadama. Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, sai tsawa ta kama su da gaskiya. Waja'alnahum gutha, Allah ta'ala ce sai muka sanya su shara kawai, kamar karmami Allah ya maida su. Wabodan, Allah ta'ala ya ce to nisan rama ya tabbata lil qaumi zalimina, ga mutane waɗanda suke azzalimai. To wannan wuri yana nuna cewa waɗannan mutane da Allah yake ba da labari a daidai wannan wurin samudawa ne, domin samudawa su ne Allah ta'ala ya aika musu tsawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, lalle mu mun aika musu tsawa guda. Saboda ya nuna bayan Allah ya ba da labarin mutanen annabi Nuhu, to samudawa ne na Allah ya ba da labarin su, domin su adawa Allah ta'ala iska ya aika musu. Fa arsalna alaihim rihan sarsara, inna arsalna alaihim rihan sarsara, Allah ta'ala iska ya aika musu. Su kuma samudawa ƙara aka yi musu tsawa. Inna arsalna alaihim sayhatan wahida wa kanu kashimil muhtadhir, mun aika musu wato ƙara guda ɗaya sai suka zamanto kamar karmami da ake canyewa a cikin garki. Allah ya kiyaye. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ka yahi mana, Allah ka sa mu gyara, Allah ka ba mu lafiya da abinda lafiya za ta ci. Wannan azumi da muka kai na 8, Allah subhanahu wataala ka karɓo mana shi. Na'am.
Wato